Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, a wannan cibiya Fatimatu Islamic Herbal Center da ke nan Kano, Najeriya, yau za mu yi muku bayani akan ciwon siga da hanyoyin da ake samun su da ainihin magance su da irin magungunan da muke bayarwa da suke warkar da ciwon siga. Yan uwa, ku sani Annabi ya ce ma anzalallahu da'a illa anzalallahu shifa'a, babu wani ciwo da Allah ya saukar face akwai maganinsa. Yan uwa, menene ciwon siga? Yan uwa, ciwon siga wani irin ciwo ne da yake faruwa sanadiyar ainihin hormone imbalance, ma'ana wani rashin daidaituwa na ƙwayoyin halittun jiki da suke ɓangarori na jikin ɗan adam, musamman wanda suke nasaba da wata na'ura da ake ce mata pancreas, ma'ana saifa kenan a Hausance. Ita wannan pancreas ma'ana wata na'ura ce da Allah ya halicce ta domin daidaita ainihin insulin na jikin mutum, ma'ana ya daidaita siga bai yi yawa ba, bai yi kaɗan ba. Idan siga ya yi yawa a jikin mutum matsala ne, idan ya yi kaɗan a jikin mutum matsala ne. Ma'ana in ya yi yawa za ka iya kamuwa da ciwon siga, in ya yi kaɗan ma za ka kamu da ciwon siga. Ita wannan na'ura ita ce take daidaita daidai buƙatar jiki, take sakin siga ɗin daidai da yadda take controlling nasa, kai zan ce daidai da inda jiki yake buƙata a kullum. Shine babban likitan nan Habani Botany, cikakken masanin itatuwa da ganye-ganye na ƙasar ainihin China, Mr. Tangjet, yake cewa shine hyperglycemia da kuma hypoglycemia. Ma'ana hyperglycemia shine idan ainihin siga yayi yawa ko insulin yayi yawa a jikin mutum kenan, inda pancreas take tura shi da yawa ya buwaye jikin da yawa, to shine hyperglycemia. Idan kuma yayi kaɗan shine hypoglycemia, shi kuma nan ma hypertension ɗin za ka kamu da shi sanadiyar wannan ɗin ko wannan ɗin. To kar ka manta, ƙarancin insulin ɗin nan shine yake kasa daidaita ainihin insulin a ainihin glucose ɗin da ke jikin mutum. To kuma sanadiyar rashin daidaita glucose ɗin da ke jikin mutum shine ya kamu da wani ciwo da ake cewa diabetes. Daga cikin manyan botanist herbalist na duniya irin su Professor Rabin Sinha na ƙasar China, wanda har yanzu ludayinsa yana kan dawo, ma'ana yana tashe, ike cewa rashin motsa jiki yana haifar da ciwon ainihin abin da ake cewa diabetes, ciwon siga. Rashin exercise, ma'ana motsa jiki, mutum ya ci abinci ya kwanta, bayan ya ci abinci ya kwanta yana iya haifar masa da ciwon siga. Lalle mu'ujiza Annabi ta tabbata, Annabi ya yi gaskiya da ya ce in ka ci abinci ka yi taku aƙalla 40. Wannan fa shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wajen likitoci na zamani ciwon siga ya rabu gida huɗu. Akwai abin da suke cewa pre-diabetes, akwai abin da suke cewa diabetes type A, akwai abin da suke cewa diabetes type 2, a ko in ce wancan type 1, wannan type 2, sai na uku gestational diabetes mellitus kenan, sai na huɗu kenan shine wannan da na faɗa, gestational diabetes mellitus kenan. Yawa sun cika kenan. To za mu fara bayanin su daki daki. Shi diabetes a ainihin pre-diabetes, shi wannan wani irin ciwo ne na siga. Yana faruwa ne kamar yadda Bature ya ce due to the high amount of glucose in the human body. Ma'ana yawan glucose da yawa yawaita a cikin ainihin jikin ɗan adam. Likitoci suka ce a wannan karan mutum ba ainihin wani abu za ka yi masa na magance ciwon nan ba, a'a, shawarwari za ka bashi, yawan motsa jiki, sannan kuma da yawan abin da ya danganci ciye-ciyen wasu abubuwa da rage wasu abubuwa da suke daɗa ta'azzara siga ɗin. Akwai na biyu shine diabetes type 1. Shi wannan shine suke kira insulin dependent, ma'ana yana faruwa ne sanadiyar yaƙar wasu salasalai da suke jikin mutum ne wanda immune suke yi. Idan suka yaƙe su, to mutum zai wayi gari ko ya samu kansa irin wannan yanayi, ma'ana na ƙonewa ko ƙarewar shi ainihin glucose ɗin gaba ɗayansa, ko kuma in ce ƙonewa ko ƙarewar shi insulin ɗin gaba ɗayansa. Kar mu manta fa, shi kansa wannan ainihin fa da muke yawan ta faɗa fa, shi ta wannan glucose ɗin da muke magana, shi yana faruwa a jikin ɗan adam ne fa sanadiyar cin abin da ake cewa carbohydrate.
Dukkan wani abu dangin zaƙi-zaƙi da yake ƙara mutum energy kenan fa yana faruwa ne. Kaga kenan cin su yana da matuƙar fa'ida, yana da amfani su carbohydrate. Sanadiyar rahin cin su zai iya haifar maka da karanci na ko karewar ma glucose a jikin ɗan adam, daga nan kuma mutum zai iya kamuwa da ciwon siga. Akwai na biyu da suke cewa diabetes type 2, ko kuma in ce na uku kenan ne, diabetes type 2 kenan. Wannan shine suke cewa non-insulin diabetes dependent. Wannan shine abin da bature suke cewa ita pancreas din ba ta iya sarrafa da wadatar da insulin din da jiki yake buƙata, ko kuma tana ba da shi kaɗan wanda bai ishi jiki ba. Ma'ana suka ce akwai shi a jiki shi insulin din, amma ya yi karanci, to wannan zai iya haifar da ciwon siga wanda suke cewa type 2. Sai na huɗu da suke cewa gestational diabetes mellitus, ma'ana shi kuma wannan galibi na mata ne yayin da suke ɗauke da ciki, ma'ana juna biyu. Yana faruwa ne sanadiyar wani blockage ne, ma'ana kullewa ko toshewa na wasu daga cikin hanyoyi na ita pancreas ɗin nan da ba za ta iya tura shi insulin ɗin nan ya game jiki ko ina da ina ba. Ma'ana insulin ɗin baya zagaye jikin ita matar da take ɗauke da wannan. Saboda haka daga nan sai ga mace ta kamu da ciwo na diabetes kenan. Wannan ciwo ana iya gane su ta wasu alamomi da zaka iya gane cewa wannan ciwon siga ne da shi ko yana da alamomin ciwon siga, kamar alamar yawan jin kishirwa da kuma yawan shan ruwa a lokaci guda, da yawan jin yunwa da kuma yawan cin abinci a lokaci guda, da abin da bature yake cewa fatigue, yawan gajiya da yawan yin gajiya ba tare da an yi aiki ba. Akwai yawan yin fitsari, dama mun ce akwai yawan shan ruwa kuma. Idanun mutum su dinka yin dishi-dishi, ganin sa yana yin dishi-dishi, baya iya gani. A wani lokacin ya gani sosai tarau-tarau baya gani. Akwai wasu alamomin ma ba wannan ba, saboda babu lokaci, kaɗan daga ciki muka zayyana muku. Duk da haka kuma akwai abin da bature yake cewa complication, ma'ana illoli, hanyoyin da kawai mutum kai tsaye ya kamu da wannan ciwo. Wani yakan haifar masa da paralysis, ma'ana mutuwar ɓarin jiki. Wani kuma yakan haifar masa da rashin gani, mun faɗe shi a baya. Wani ya haifar masa da yawan mantuwa, yanzu ne ya shiga zai ɗauko wani abu ya shiga ya manta, yanzu aka gaya mun magana sako ya manta me zai faɗa. Wani yakan haifar masa da rashin ji kaɗan, kunnensa baya ji a wani lokaci sannan kuma ya buɗe. Sannan uwa uba ga ciwo na gaɓoɓi, wani lokaci yakan shafi ainihin kidney, ma'ana odoji guda biyu na mutum. A nan ɗan bayanin da zan ƙarasa shi ne, da yawa wasu in sun kamu da wannan ciwo sukan ce to ni na daina cin ma kayan zaƙi gaba ɗaya, amma kuma a gefe guda yana cin carbohydrate. To wannan bai san babban matsala ce za ta iya haifan masa da mummunan ciwo na oda ba. Akwai matsala ta nerve system, nervous system, wanda shi ma duk yana iya daga cikinsu.
Domin neman ƙarin bayani za ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 07030945511 ko kuma
Kar mu manta wannan ciwon diabetes yana iya kawo mutum ɗan shekara 20, 30 zuwa sama. Kai malaman likitocin wani zamani suka ce ana iya haifan mutum ma da ciwon diabetes. Akan iya zuwa ko ina a je a gwaji. A wannan cibiya muna da maganin sa wala fakara. Mu sani babban likita Dr.
09020777412.
Rabin Sinha, ba ma shi ba, Mr. Tangjed, wannan ainihin babban likitan nan shi kansa na ƙasar Shindu na ƙasar ainihin China, ya ce babu wani ciwo da bashi da magani a iya binciken su a gargajiyance. Mu ko dama annabi ya gaya mana yake cewa ma anzalallahu da'a illa anzalallahu shifa, Allah bai saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar da maganin sa. Duba cikin Bukhari kitabun Dibbu. Babban abin da muka zo akan je a yi gwaji, a zo a tabbatar mana da wannan ciwon, mu kuma za mu ɗau mataki. Gwajin nan da suke asibiti guda biyu ne, akwai wanda suke cewa random blood sugar test, wanda akwai kuma na biyu da suke cewa fasting blood sugar test. Ma'ana wancan za a ce kar ka ci komai sannan za a gwada ka, wannan kuma ka ci koman ma sannan za a gwada ka. A wajen bature ciwon siga ba shi da magani, mu kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda faɗa, babu wani ciwo da ba shi da magani. Yan uwa, ku zo mu haɗa muku magani mu baku wanda muka haɗa shi da ganyen aloe vera da kuɗewa wannan da ku sani ɗanya da wasu abubuwa na nonon raƙumi da wasu itatuwa da ganye-ganye mujarrabin wanda tajriba ta tabbatar da shi. Yan uwa, ku zo ku same ni a nambar wayata ma kai tsaye, ko ku samu a cibiyata Dr. Muhammad Fadimatu Islamic and Herbal Center. Ku dinka yin subscribing don ku ƙaru, ku ƙarar da wasu, ku dinka sharing, kuna liking, ku dinka bibiyan mu don ku za mu bayani akan wani abun nan gaba insha Allahu. Ku same ni a 070 30 94 5511.